'Yar hannu a Legas, kashi na 15. Fitowa ta ya fito kamar daga sama ta ji an ce Halimatu, da sauri ta juyo ta ce la Anti Zulfa'u. Ta ce ‘'yan renin hankali, ashe kina nan hankalinki kwance, kin ɗaga wa Umma hankali wayar ki ba ta shiga. Ta faɗa tana ɗan hararta. Ta ce wallahi ta lalace, ruwa ta faɗa. Anti Zulfa'u ta ce ayya, wallahi na yi zaton haka. Dama na bugo ne na gaya miki bikina, sai kuma ba ta shiga. Kuma na zo aka hana ni shiga, shine fa hankalin Umma ya ƙara tashi. Ajiyar zuciya Halimatu ta sauke ta ce ina wuni Alhaji? Ya ce lafiya lauya, mai gidan naki? Ta ce yana nan lafiya ƙalau. Kuɗi ya ciro ya miƙa mata, da sauri Sufiyan ya tura hannunsa. Ko da da yana son Jalila ba sa ga maciji da mahaifinta saboda mummunan halinsa. Ya ce mun gode Alhaji, Allah ya saka da alkhairi. Dariyar yaƙi Alhajin ya yana jinjina taurin kai irin na Sufiyan. Ya ce a'a, ba a yi haka ba, ka bari ta amsa mana, ai ita na ba. Maida mai kuɗin ya ce mun gode, sai an jima. Hannun Halimatu ya riƙe suka fara tafiya. Farin ciki ne ya kama Zulfa'u, ta ce na ji daɗi da Halimatu ta samu farin ciki. Allah ya ƙara dawwama mata farin ciki a rayuwar aurenta. Ni kamar ma ciki ne da ita. Amma Alhaji Idris ya ce ya buɗe motarsa suka shiga, ya ja su suka bar mall ɗin. Sufiyan kuwa sai da suka shiga ciki sannan ya saki hannunta. Ya ce Umma har yanzu tana wannan gidan da kuke? Halimatu ta ɗan yi shiru kamar ba ta son magana, sai kuma ta ce a'a, Alhaji ya ba ta gida ita da Anti Zulfa'u. Da ta yi aure sai Umma ta ci gaba da zama a gidan. Kai ya jinjina kawai, dama haka abin yake, idan har karuwa bata tuba ta ba Allah, to tana cikin gararin rayuwa. Son kuɗi shine kan gaba wajen faɗawarta cikin halaka. Nan dai ta tunane tunaninsa har suka ƙarasa wajen kayan mata, ya ce zaɓi wanda suka miki. Kan tana ƙasa ta ce zaɓar min. Murmushi kawai ya fara zaɓa yana sawa a kwando. Ya ce ke ma za ki zaɓar min nawa kayan? Cikin jin kunya ta ce ban iya ba. Ya ce za ma ki iya. Ya faɗa yana ɗaukar wata rigar nono, kunya ce ta kama ta. Juyowa ya tare da miƙo mata ya ce ki duba lambar ko za ta miki, don na ga kamar sun ƙara girma. Kunya ta ƙara kama ta ta fara waige-waige kada a ce wani yana ganin su. Ya ƙara ɗauko wasu har da fan matching colour. Ya ce waɗannan kyau suka min, shi yasa zan siya ba don ke ba. Jan bakinta ta yi ta tsuke ta yi shiru. Yanda yake wani ɗaɗɗaga su sama wai yana dubawa ko kunya bai ji. Ɓangaren maza suka shiga ya ce oya zaɓar min. Da ƙyar ta iya ɗaukar mai boxers da singlet. Yanda ya ga tana jin kunya shi kuma ya dage sai tsokanar ta yake. Ranar ba ƙaramar siyayya suka yi ba. Ya ba da ATM card ɗinsa aka cire kuɗin aka zuba musu a mota. Wayarsa ce ta yi ringing, ganin suna Hakim ya ce ɗaga min ki sa ta hands free. Ba musu ta karɓi kiran tare da sata a hands free ta ajiye gaban motar. Daga ɗaya ɓangaren Hakim ya ce kai kana ina? Yanzu IG ya sa a kama Alhaji Idris saboda abin nasa ya yi yawa. Mun tsinci gawarwakin mutane a gidansa tare da wata tsohuwa. Da sauri ya yi fakin yana kallon Halimatu da ke wasa da gefen hijabinta. Ya ɗauki wayar tare da fita yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan matar mahaifiyar Halimatu ce fa, bata san waye shi ba. Ɗauko ta ya sa ta a cikin gidan. Hakim ya ce kamar kana zaune haka ita ma take faɗa. Sai kuka take ta fita hayyacinta. Tare da wata amaryarsa ba su jima da yin aure ba. Ka gansu nan ma an shigo da su. Har safarar yaran Hausawa yake yi yana kai su ƙasashen waje. Sufiyan ya ce Allah ya sa a yanke mai hukuncin kisa kowa ma ya huta. Ba da daɗewar nan ba muka haɗu da shi. Yanzu abin da za a yi shine zan kai Halimatu gida, zan zo nan inda kuke. Hakim ya ce to sai ka zo. Kashe wayar ya hankalinsa duk baya jikinsa. Babban burin sai ya ƙarasa gida ya sauke Halimatu. Ya samu ya dawo ya fitar da Umma da bata san laifin tsaye ba balle na zaune. Dama ko haka bata faru ba yana da niyyar ɗauke ta daga gidan, don zuciyarsa ta raya mai zai iya sayar da Umma. Kallonsa ta yi ta kamar baya cikin kwanciyar hankali har suka ƙarasa gida. Sauke ta ya fito ya fara kwasar kayan da suka siyo har ya gama, ya ce ni zan koma. A wannan karan kallonsa ta ce to Allah ya tsare hanya. Sai ka dawo, na gode sosai. Amin ya ce tare da juyawa ya fita. Pad ɗin da suka siya ta farka ta ɗauki ɗaya. Ta shiga toilet ta wanka ta fito ɗaure da tawul. Kayan da suka siyo ta zaɓi wasu daga ciki ta sa. Ta je gaban mirror sai jujjuyawa take. Ita kanta ta san ta yi kyau kuma jikinta duk ya canja. Abin har mamaki yake bata. Sufiyan kuwa sai sharara gudu yake kamar zai tashi sama har ya isa police station ɗin. Ya zo suka gaisa ya ce ko ka je ba za ka samu belin su ba saboda case ɗin babba ne. Da a ce ba da ita aka gani da gawarwaki a gidan ba da sauƙi, sai dai idan har ba hannunta a ciki za ta fita. Cike da damuwa Sufiyan ya ce mu je dai na ganta. Suka shiga ciki inda aka ajiye ta. Cikin sanyin murya ya ce Umma.
Ɗago kanta dai da sauri, suna haɗa ido ta yi ƙasa da idonta tana share hawaye. Tsugunnawa ya ce, ki yi haƙuri, insha Allah za ki fita daga cikin wannan matsalar. Cikin muryar kuka ta ce, wallahi ba mu san halinsa ba. Miƙewa tsaye ya ce, kar ki damu, ki kwantar da hankalinki, kar ki jefa kanki cikin matsala, kin san ba lafiya ne da ke ba. Ta ce, don Allah kar ka faɗa wa Halimatu, za ta shiga damuwa. Ya ce, insha Allahu ba zan faɗa mata ba. Ya faɗa yana tafiya domin shi ma gaba yake da yin hawaye. A ɓangaren Alhaji Idris kuwa, ba irin yadda ba a yi ba ya faɗi gaskiya amma ya ƙi, sai da ya ga ana shirin kashe shi sannan ya faɗi komai. Ya zara su Umma da Anti Zulfa'u daga ciki. Zuwa 12n dare aka ba da belin su, Sufiyan ya zo ya ɗauke su. Sosai Zulfa'u ta shiga cikin kogin nadama, ta ce gida ma za ta koma gaban iyayenta ta nemi yafiyarsu. Har suka fito suka hau mota ba wanda ya ƙara cewa ɗan uwansa ƙala. Ya ce, ina zan kai ku? Shiru suka yi, Zulfa'u ta yi tunani sannan ta ce, wallahi ba mu da gurin zama, sai dai zuwa gobe mu kama haya. Ba tare da ya ce musu komai bai juya akalar motar zuwa hanyar gidansu. Kamar haɗin baki tare suka shigo da motar Hajiya. Abinka da babban gida ko ina da fitilu. Fitowa ya buɗe musu suma suka fito. Haka Hajiya ita ma da Bili suka fito suma. Da sauri Umma ta kalli Hajiya Binta. Lokaci guda kowanne ya shaida ɗan uwansa. Bakin Hajiya Binta na rawa ta ce, Shatin Modibbo. Ai sai Umma ta yanke jiki ta faɗi. Da sauri Zulfa'u da Sufiyan suka yo kanta. Ashe kasa maganar da ta yi su ma ta yi. Da sauri Sufiyan ya ɗago ya ce, Hajiya kin san ta dama? Hajiya Binta da ke cikin ruɗani ta ce, kar ka sake ka taɓa ta idan har ni na haife ka. Cike da ruɗani da ɗaurewar kai ya sake tambayar ta, Hajiya kin san ta ne? Kasa magana ta sai kiran layin Usman da take, wato daɗin su Mimi. Cikin sa'a kuwa ya ɗaga, ta ce, Usman, yau na ga Shatu. Yanzu Sufiyan ya zo da ita, ko ina ya samo ta oho. Wallahi sai na ci mutuncinta sannan ta bar min gida. Da sauri ya tashi tsaye daga inda yake, ya ce, Binta, kar ki bari ta fita daga gidanki. Gobe zan zo, zan taho da su ne, akwai magana mai muhimmanci da nake son mu yi. Jikinta ne ya sanyi, ta ce to shikenan, ta kashe waya. Yayyafa wa Umma ruwa Sufiyan ya ta farka, ta ce, zo mu bar gidan nan Zulfa'u. Ba wa Umma haƙuri ta shiga yi, da ƙyar ta amince gobe za su bar gidan. Raka su ɗinsa ya fitowar Halimatu daga kicin kenan, ta ga shigowarsu. Da sauri ta ƙaraso ta runguma Umma. Cike da farin ciki ta ce, Umma ke ce? Sannun ku da zuwa. Ita ma ta yi farin cikin ganin 'yar tata, amma kuma jikinta duk ya yi sanyi ba daɗi. Haka ta shigo ta zauna. Halimatu ta kalli Zulfa'u ta ce, Anti Zulfa'u lafiya? Na ga kamar ba ku yi farin cikin ganina ba. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, wallahi Halimatu, tashin hankalin da muka tarar shine ya danne mana farin cikin mu. Dama a gidan nan za ku kwana? Ina alhajin ki yake? Shiru Zulfa'u ta yi, zuciyarta ta ƙara yi mata baki lokacin da ta tuno mata da Alhaji Idris. Zama ta kusa da Umma ta ce, Umma lafiya kike kuka? Wallahi kun sa ni cikin duhu. Runguma Halimatu ta ce, kwantar da hankalinki ‘yata, ba komai. Yanzu lokacin bacci yayi, maza ki yi bacci. Tashi ta ce, to ku taso mu shiga. Ba musu suka taso. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba ganin ummanta. Allah ne ya fito da ita lokacin ƙishirwa take ji. Ba kuma ruwa a firij ɗin ɗakinta shine ta fito. Ashe da rabon za su haɗu da su ne. To shi a ina ya ga su Umma ne? Har ta kwanta tana yi wa kanta waɗannan tambayoyin da bata san me ba ta amsar su ba. Alwala Umma ta fara gabatar da sallar da ake binta, har kuma ta daɗa da nafila. Bayan ta yi ta ci gaba da kaiwa Allah kukanta. Ba irin nadamar da Zulfa'u bata yi ba a yau, sannan tsoron Allah ya ƙara shigarta. Tunda Adda Binta ta bugo mai waya, wato Hajiya Binta, ta sanar da shi wannan labarin, yake cikin farin ciki. Ko ba komai zai nemi yafiyarta, idan har yanzu bata yi aure ba zai aure ta. Tun daren ya yi musu booking ɗin tickets na zuwa Legas ga baki ɗayansu. Dama su inne ba su koma ba. Tashi ya ɗauro alwala ya shimfiɗa sallaya ya fara gabatar da sallah. Bayan ya idar ya ci gaba da addu'o'i da neman ɗaukin Allah da roƙon Allah ya sa komai ya zo da sauƙi. Yana jin kiran sallar asuba ya tashi ya ɗauro alwala sannan ya fito. Bedroom ɗin Mami ya je ya yi knocking. Buɗewa ta tana mutsuka idanuwanta ta ce, "Yau dai na tashi da wuri." Ya ce, "Hakan ya yi kyau domin mu ne abin koyin 'ya'yanmu." Ta ce, "Haka ne, barka da safiya." Ya ce, "Yauwa, kun tashi lafiya?" Ta ce, "Alhamdulillah." To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗa kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.